Barka da sauka ya mu'alli, barka da sauka ya musalli, barka da sauka ikilili, barka da sauka ikilili, barka da kai mai gyara barna, barka da wanda muke ƙauna.
Sannan ba mu tsaya iya nan ba, ina ango da amarya? Domin kuwa muna decorations, sannan muna event planner. Mutum in drinks yake so a wurin dinner shi ko walima, in kuma abinci kake so adadin na mutum kaza, duk muna oda ɗinsa. Dukkan wanda yake da bukata zai iya tuntuɓar mu ta ƙarƙashin wannan posting ɗin, wato a ƙarƙashin wannan lambar ko kuma a handle ɗinmu na social media. Sannan akwai katafaren shagunanmu wanda ake yi wa amare da ma angwaye, su ma ake haɗa su su dawo clean. To ga duka mai bukata zai iya tuntuɓa, za mu tallata shi alfarman Manzan Allah. Kuma duk wanda ya yi muka yi business da shi, hakika ne imani sai ya dawo, domin kwan zai ji daɗin business da mu. So kamfaninmu mai suna Na Gudu Investment, za ka iya searching ɗinmu on YouTube channel domin ka ga irin program ɗinmu da kuma tallallukan da muke yi on YouTube, Na Gudu Hausa TV. Sannan kuma don tuntuɓa, za a iya tuntuɓan mu a handle ɗinmu na Instagram, Real Umar Na Gudu, ko kuma Facebook, Umar Na Gudu, ko kuma on Gmail ɗinmu, Na Gudu Umar Gambo. To da dukkan mai bukata za mu tallata mashi hajarsa kuma cikin sauƙi. Sannan ina ango da amarya? Akwai katafaren shagunanmu wanda ake yi wa amare da ma angwaye, su ma ake haɗa su su dawo clean. To ga duka mai bukata zai iya tuntuɓar mu ƙarƙashin kamfanin nan namu, wato Na Gudu. Gani ya kori ji, za ka iya searching ɗinmu on YouTube channel, Na Gudu Hausa TV, domin ka ga irin project ɗinmu. Sannan da kayayyakin aikin mu mutum, akwai wannan shahararren series film namu, wato mai suna So da Zargi. A ciki muke sa mutum tallan da ya bamu duniya take gani, wanda a duk sati in muka saki episode muna samun subscribers. Duk sati muka saki episode, yes, muna samun viewers wanda suka kalli aikin mutum 50,000, mutum 100,000, mutum 200,000 to above, haka ake samu. Su don haka kada a bakku a baya. Sannan ba mu tsaya iya nan ba, ina ango da amarya? Domin kuwa muna decorations, sannan muna event planner. Mutum in drinks yake son a tallata mashi, so zai iya neman mu a ƙarƙashin wannan number posting ɗin nan mai 08031513007, ko kuma a handle ɗinmu na Instagram, Real Umar Na Gudu, ko kuma Facebook, Umar Na Gudu, ko kuma on Gmail ɗinmu, Na Gudu Umar Gambo. So muna promoting, muna tallata mutum hajarsa. Ina kuma 'yan siyasa? Kuma ba a baku a baya ba, domin kan kuma lokaci yayi ga dukkan wanda yake da bukata ya fito takara yana son a tallata shi, so ƙofa a buɗe take, muna promoting na mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Fatan alkhairi a gare ku masoyana tare da abokanan arziki. So kamar dai yadda kuka sani, ni naku Umar Na Gudu. So ga dama ta samu, ina 'yan kasuwa, ina 'yan siyasanmu? Wata babbar dama ce ta samu ƙarƙashin kamfaninmu, domin kuwa muna advertising, wato tallatawa mutum hajarsa, walau plaza ne, walau shop ne, shago haka, walau supermarket ne, walau private school ne mutum ya buɗe yana son a tallata mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Fatan alkhairi a gare ku masoya maza da mata. So ga wata dama ta samu, ina 'yan kasuwa, sannan ina 'yan siyasan mu? So a ƙarƙashin kamfaninmu muna tallata haja. So don haka duka mai bukata Wanda yake so a tallata mashi hajarsa zai iya tuntuɓar mu ta ƙarƙashin wannan phone number da ke ƙasan wannan posting ɗin nan. Walau kasuwanci ne, walau makaranta ce, duk muna advertising wanda muke sawa a kan YouTube channel ɗinmu. Sannan kuma muna sa shi wannan tallan a shahararren fim ɗin nan. So don haka dukkan wanda yake buƙata a tallata mashi hajarsa zai iya tuntuɓar mu ta wannan number wayan da ke ƙasan wannan posting ɗin, ko kuma ta handle ɗinmu na Instagram, Real Umar Na Gudu, ko kuma on Facebook, Umar Na Gudu, ko kuma a tuntuɓe mu ta Gmail ɗinmu, Na Gudu Umar Gambo. To dukkan mai buƙata a tallata mashi hajarsa yi magana. Sannan kuma na jiyo gare ku 'yan siyasa, to ba ga lokaci fa yayi ga dukkan wanda yake buƙata a tallata masa kamfen ɗin da zai yi da yauransu, to za mu ba da gudunmawa 100% kuma insha
Ya dai haka ne, Imam, in dai kana gurin nan, wani ma ba siyayya ta kawo shi ba, kawai dan iganka. Ni kaina kaga ka tallata min shago.
Gaskiya ne, Malam Bala.
Ah, super star fa.
Gaskiya na ji daɗin wannan kalamu, amma a kullum dai burina kasancewa ta na zama tauraro. Har yanzu mafarkina ya gaza cika.
Insha Allah, Imamu, sai ka zama tauraro. Ni ka gane, ni ina ganin alamu wancan juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yanayinka, character ɗinka da act ɗinka da emotion ɗinka da kayan da kake sa too much, wallahi ka dace da jarumi. In Allah da sai ka zama tamkar yadda ake fahari da Shah Rukh Khan a ƙasar India, mu ma a nan Najeriya sai mun yi fahari da Imam Superstar.
Amma na ji daɗin wannan magana.
Allah ya yarda.
Isa producer? Ka san wa kira ni?
A'a, Imam.
Isa producer, wannan producer nan wallahi. Eh, bara in daga in ji.
Wannan babban kira haka?
Babban producer ne.
A'a.
Hello, assalamu alaikum. Allah ya taimaki mai gida. To ga Isa aiki na mutum. Masha Allahu. Eh, bara zan zo yanzu ma sai na zo. To shikenan. Ka san me yace?
Da aka yi?
In je ofis in same Sai na dawo.
Kai mutumin.
Ah, sai na dawo.
Allah ya bada sa'a.
Za mu amma kaga ya kamata a ce ai na biyo ka mutum.
Ni ma dan gaida yanda muka fita. Dawo da wani
dawo. Allah kiyaye a da lafiya.
Allah ya taimaki mai gida. An yi lafiya aiki ya jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Barka da aiki da zuwa lafiya
Na duba na ga ayyukanka sun yi kyau sosai.
Masha Allah.
Saboda haka ga labarin zan baka, ka je ka duba. In ka duba sai ka kirawo ni a waya. Shi ke nan gida.
Na san za a yi haka. Tun a lokacin da na zo gidan nan, na same ka cikin wani mawuyacin hali. Na san tabbas akwai matsala. Amma a wannan lokacin sai ka ɓoye, ka ƙi sanar da ni. Ko me dalilin yin haka?
Abin da ya sa, Anti, ban taɓa tunanin matsalar za ta kai ga haka ne ba. Kuma dalilin da ya sa yawan zargi ne da kishi irin akan sana'ata ta fim. Na je gidansu na gana da ‘yan uwanta. A tunanina matsalar za ta zo ƙarshe. Amma hakan ya gagara. Anti Liba, don Allah ki taimaka min.
Akan sana'a ka kuke rigima da ita?
Ƙwarai da gaske.
To a wani dalili? Lallai kam abin nan ya bani mamaki. Amma kar ka damu, ɗan uwana, duk abin da zai ɓata maka rai a rayuwa ba na son shi. In Allah ya yarda zan je gidansu. Zan je gidansu. Insha Allahu duk abin da ake ciki zan zo na sanar da kai.
Amma Anti Liba, don Allah idan kin je kar ki je a cikin fushi. Saboda abu a samu sassauci.
Saboda kana tsoron ta?
Ba haka ba ne.
Babu komai, ɗan uwana, duk abin da za ka yi farin ciki a rayuwa, ina ƙoƙarin na yi maka shi. Ba na so kullum in na zo in same ka cikin wani yanayi. Kar ka damu, insha Allah zan je in bibiyi abin, in Allah ya yarda za ka samu farin ciki.
Alhamdulillah. Na gode, Anti Liba.
Kar ka damu. In dai za a samu maka da farin ciki, insha Allah ni kuma zan je in yi iyakacin ƙoƙari.
Anti, na gode sosai.
Yawwa.
Kin yi kyau, ‘yan mata.
Dariya mana, haƙorin su fito ke kuma. Ke kuma lafiya za ki shigo cikin gidan mutane ko sallama babu?
Ai dama ni ba daɗin ne ya kawo ni ba. Zuwa ne ya tambaye ki cewar akan me za
Wata rana da ba zan taɓa mantawa ba.
Sannan ku da zuwa.
Ya aljanna, sannu ko?
Abokina, duk wanda Allah ya bashi mace irin wannan, wallahi ya ɗaga hannu ya gode wa Allah. Don babu abin da zai wa Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
Saboda nake gaya maka, duk wani siffofi na 'yar aljanna babu wanda bata haɗa ba. Ga ladabi, ga biyayya, ga girmama mutane. Kai, wallahi in dai ka shigo cikin gidan baiwar Allah nan, ba za ka taɓa tafiya da yunwa ba.
Alhamdulillah. Gaskiya ka yi dacen mata.
Gaskiya ne abokina, ina godiya sosai. Naja'atu.
Na'am.
Ga darakta. Darakta.
Na.
Ga Naja'atu.
Naja'atu. Ya gidan naku?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Na ce daman mun tattauna da Imam akan maganar zancen aikin da zan yi a gidansa. To ya gaya min, ya ce min ba ku da damuwa. Saboda haka sai na ce to bara na zo in ji daga bakin ki. Ba damuwa ko?
Ba wata damuwa, ai yayi min bayani.
To kin san dai shi fim abu ne ake yin sa kamar gaske amma ba gaske ba ne. Saboda za mu kawo shi, zai zo zai yi role a cikin wannan gidan, yadda yake gidansa to haka yake zai kuma kasance nan gidansa ne a fim ɗin. Da fatan ba matsala, kada ki ga an zo da wata yarinya kuna soyayya, tana soyayya da shi, ki ce za ki nuna damuwarki. Da fatan ba damuwa.
Insha Allah ba wata damuwa.
Haka ne darakta. Na gaya ma ina da kyakkyawar fahimta tsakanina da matata. Don haka duk abin da na zo da matata ba za ta taɓa ban kunya ba, za ta bani goyon baya 100%. Saboda ta riga ta aminta da ni kuma ta san waye mijinta. Don haka ina alfahari da ke a kowane lokaci da aljanna.
Naja'atu, Naja'atu, na san baki da matsala. Na farko kenan, na biyu kuma kada ki ga an kawo yarinya an haɗa ta da shi suna soyayya ya ta mararece mata kamar gaske. Yana ina son ki, ina son ki, tana kana so na, kakka rabu da ni. Ki sami ki zuciya ki tana da wani abu, wallahi ba gaske ba ne ba. Kawai saƙo ne ake so a isar da shi ga waɗansu mutane da suke halayya irin waɗannan. Fim ba gaske ba ne Naja'atu. Na san ki baki da matsala kuma na san ba za mu samu matsala ko supporting nisa daga ɓangaren ki ba. Wato nisa.
To, da aka mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode.
To, Imam, sai mu tashi mu ƙarasa ofis ko? Saboda mu samu mu yi fastin ɗin abubuwan da za mu fitar akan wannan aikin, ko ba ka ba ne?
Haka ne darakta. Naja'atu, bara zan bi oga darakta office, zan je akwai script ɗin da zan karɓa wanda zan duba, za mu shiga aikinsa cikin satin nan. Ki kula mun da kanki. Kin je aljanna.
Amma darakta, ai da kun bari na gama abinci. Ya kusa sauka.
Ya kamata mu
To, ya tabbatar da alheri, mun gode.
To, ya aljanna ta. Bara za mu je office sai mun dawo ko? Ki kula mun da kanki.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin, sai na dawo.
Ku gaida gidan darakta.
Wannan shine abin da ya faru tsakanin Imam da Naja'atu. Daga wannan ranar farin ciki da annashuwa ya yi ban kwana tsakanin Naja'atu da Imam. Daga wannan lokacin Imam ya rasa farin cikinsa, ya rasa wane ne shi har kawo yanzu.
Ni shaida ne, mun yi magana da ni da Naja'atu da Imam da darakta. Ga Naja'atu, ke ce shaida, a gabanki aka yi komai. Daga wannan lokacin ta nuna mana komai ba matsala, ba matsala. To tun daga wannan lokacin matsala take afkuwa. Anti Salma, ki wa Imam adalci. Imam, Imam, kuka na ga kana yi. Me ke faruwa ne hamu? Da ka je gurin Anti Salma, me ta ce maka?
Ibrahim, abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin ya ninka matsalar da ka sani. Domin kuwa Naja'atu a gaban Anti Salma ta furcin sai ta rabu da ni.
A gaban Anti Salma?
Abin mamaki a nan shine Anti Salma da kanta ta goyi bayan cewa ba wa Naja'atu takardarta.
Imam,
Ina cikin tashin hankali.
Ka yi haƙuri, ka san mata tunaninmu da nasu ba iri ɗaya ba ne ba. Ina so ka sani duk wani namiji Allah ya ɗora mu sama da su, to don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Kuma ina so ka ɗauka cewa wannan ƙaddarar ka ce ta zo a haka, kuma kai musulmi ne, ka yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka.
Wannan wace irin ƙaddara ce? Wace irin ƙaddara ce wannan, Ibrahim? Ka duba ka ga yadda rayuwata ta dawo. Na rasa komai, ɗaukakar da nake takama da ita, ƙarshe ita ma tana nema ta zama tarihi a rayuwata.
Kai haƙuri, ƙaddarar ka ce a haka. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ina so ka sani komai ya farko zai ƙarshe. Kai haƙuri. Cike ta mutu babu ke.
Assalamu alaikum, Malam Bala namu.
Wa alaikum salam, maraba Da babban jari.
Ya gari? An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya kwana biyu?
Na san za a yi haka. Tun a lokacin da na zo gidan nan, na same ka cikin wani mawuyacin hali. Na san tabbas akwai matsala. Amma a wannan lokacin sai ka ɓoye, ka ƙi sanar da ni. Ko me dalilin yin haka?
Abin da ya sa, Anti ban taɓa tunanin matsalar za ta kai ga haka ne ba. Kuma dalilin da ya sa yawan zargi ne da kishi irin akan sana'ata ta fim. Na je gidansu na gana da ‘yan uwanta, a tunanina matsalar za ta zo ƙarshe, amma hakan ya gagara. Anti Liba, don Allah ki taimaka min.
Akan sana'a ka kuke rigima da ita?
Ƙwarai da gaske.
To a wani dalili? Lallai kam abin nan ya bani mamaki. Amma kar ka damu ɗan uwana, duk abin da zai ɓata maka rai a rayuwa ba na son shi. In Allah ya yarda zan je gidansu. Zan je gidansu insha Allahu, duk abin da ake ciki zan zo na sanar da kai.
Amma Anti Liba, don Allah idan kin je kar ki je a cikin fushi. Saboda abu a samu sassauci.
Saboda kana tsoronta?
Ba haka ba ne.
Babu komai ɗan uwana, duk abin da za ka yi farin ciki a rayuwa, ina ƙoƙarin na yi maka shi. Ba na so kullum in na zo in same ka cikin wani yanayi. Kar ka damu, insha Allah zan je in bibiyi abin, in Allah ya yarda za ka samu farin ciki.
Alhamdulillah. Na gode, Anti Liba.
Kar ka damu, in dai za a samu maka da farin ciki, insha Allah ni kuma zan je in yi iyakacin ƙoƙari.
Anti, na gode sosai.
Yawwa. Kin yi kyau, ‘yan mata. Ɗan yi dariya mana haƙorin su fito ke kuma.
Kuma lafiya za ki shigo cikin gidan mutane ko sallama babu?
Ai dama ni ba daɗin ne ya kawo ni ba. Zuwa ne ya tambaye ki cewar